الله فارفع شكايتي إليك وحالي ما ترى العبد سودا. عليك صلاة الله ثم سلامه، وتقبل أمداحي وتقبل من يحكي.
لنا بالمغفرة واليسر، وخاتمتنا بالسعادة.
آمين.
وألهمنا الرشاد.
آمين.
وارزقنا التقوى فإنه خير زاد.
آمين.
اللهم إنا نعوذ بك من الذل إلا لك، ومن الفقر إلا إليك.
آمين.
ونعوذ بك من شر البلاء.
آمين.
ودرك الشقاء.
آمين.
وسوء القضاء.
آمين.
وشماتة الأعداء.
آمين.
يا محول الأحوال والأهوال.
آمين.
حول حالنا إلى أحسن حال.
آمين.
اللهم يا كثير النوال.
آمين.
ويا خالق جميع الأفعال.
آمين.
وفقنا لنية الخير.
آمين.
في جميع الأقوال والأفعال.
آمين.
اللهم سلمنا وسلم ديننا.
آمين.
ولا تسلب وقت النزع إيماننا.
آمين.
ولا تسلط علينا من لا يخافك.
آمين.
ولا يرحمنا.
آمين.
وارزقنا خيري الدنيا والآخرة.
آمين.
إنك على كل شيء قدير.
آمين.
اللهم اجعل بلدنا غانا.
آمين.
بلدا آمنا مطمئنا.
آمين.
وسائر البلدان.
آمين.
اللهم اجعل بلدنا غانا.
آمين.
بلدا آمنا مطمئنا.
آمين.
وسائر البلدان.
آمين.
وآمنا في أوطاننا.
آمين.
ولا تفتنا.
آمين.
اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا.
آمين.
ولا تؤاخذنا.
آمين.
بما فعل السفهاء منا.
آمين.
بسر آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
أنت مولانا فانصرنا على
Kamar bin wani ziki mu karanta masu Fatiha salati.
Nan ba karanta. Malam ya ce yana son mu keɓance chairmaninmu Alhaji Ahmed Vanderpuye da mai ɗakinsa, mu keɓance su da addu'a na musamman, mu karanta musu Fatiha da Salatul Fatihi. Allah ya ƙara kiyaye su, Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Allah ya ƙara musu madadi. Allah ya sa duk abin da suka taɓa ya musu dace, ya musu muwafaka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Malam ya ce ba zai so ya yi bambanci ba bayan ya keɓance su da addu'a hakan nan, sauran manya dattawa, sarakuna da malumma da suka haɗu a wannan wuri, yana son ya nuface su da albarka da dace da muwafaka a cikin rayuwa. Saboda haka nan mu karanta ma kowa kuma Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
صلوا على النبي.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلاة على النبي.
Thank you so much, Hajj. Having received such a powerful entry by our grandfather, Sheikh Dr. Osman Nuhu Sharubutu, we can set the ball rolling now. Jama'a, wanga lokaci za mu fara domin malam ya riga ya ɗauki mu duka sukutun ya sa hannun Ubangijin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maga kujeran wannan zama likita ne, kuma Dr. Ahmad Vanderpuye ya kasance baban addini ne kuma Balogun na Ghana baki daya.
Amma for a proper introduction of our chairman, we welcome our sister Maria Ibrahim Al-Qibtiyya to properly introduce the chairperson for this important occasion.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I welcome all of you to this August meeting or August book launch. I'm here to introduce you to the chairman of this August meeting, who is in the name of Alhaji Dr. Ahmed Vanderpuye. As the founder and the CEO of the industrial consulting firm Dalfa Holding Limited, Dr. Alhaji Ahmed Vanderpuye has spent the best part of 35 years spearheading a wide range of notable and prestigious industrial projects throughout the West African sub-region, headquarters in Abuja, Nigeria. His firm has assisted and introduced multiple national companies into the West African marketplace. As these entrepreneurial accomplishments, Dr. Alhaji Vanderpuye has been a fervent philanthropist for decades. As a pillar of his community, his philanthropic efforts have spread far and wide into education, healthcare, and childcare, just to name a few. He is also the board chairman of the notable institution, Sabil Salam Islamic Institute, which is situated at Ablekuma Joma. With a round of applause, kindly let me welcome the chairman of this august occasion.
Thank you so much. There should be an offer and an acceptance. We go to our father, Dr. Alhaji. Will respectfully call on Doctor to come to Rizkatu Aja.
Your distinguished personalities here present, all protocol. We are all very proud of Sayyid Muhammad Al-Mustafa in penning these religious narratives which have found innovative expression in poetic form. The effort to encapsulate some of the messages of Allah, the Almighty Creator of creation, and the living exemplary examples of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam in poetic expression is certainly a literary tour de force. The world appears to be marching from one exigent crisis to another exigent crisis with alarming rapidity, from devastating global pandemics to endemic environmental catastrophes. And now, there is even a horrific war that is being virtually fought on a global scale by proxy with potentially apocalyptic consequences. Thus, this collection of divinely inspired poetry that seeks to motivate us towards a greater understanding and appreciation of the divine core message of the Almighty Creator of creation and the exemplary teachings of the Holy Prophet sallallahu alaihi wasallam could not have come at a better time. Without a doubt, the world currently needs such insightful and divinely inspired literary interventions, such as the awakening references of Ruhul Adab, in our bid to fashion a better world for ourselves through a greater appreciation of what we must do to achieve such an important objective. This excellent collection of poetry has to be written particularly remind us, the followers of the Tijaniya sect Sufis, to solemnly abide by some of these core teachings entitled in the book entitled Ruhul Adab, Spirit of Good Morals, written by the spiritual leader of the Tijaniya sect, Sheikh Ibrahim Niasse. The book essentially focuses on spiritual and personal humility in our quest for knowledge and quest to please our Creator. It also touches on the need for spiritual self-control in order to avoid the entrapment of a seductively lustful and deceptive world. Consequently, the people of such venerable and exalted teachings, while giving highest praise to the Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and some contemporary leaders like the National Chief Imam, who strive to exhibit these excellent morals in their lives. It is my sincere and everlasting hope that as an excellent and important poetic narrative inspired by divine personages as well as the Almighty Creator Himself, this book will be embraced and read by citizens of the Brotherhood of Islam. Thank you so very much, and you're all very welcome.
Dr. Alhaji Ahmad Vanderpuye. That was a very eloquent speech. Jama'a, wannan zama muna garwaya taba kiɗi ne taba karatu. Muna garwaya Hausa da Turanci. Akwai manyan mutane da suka zo suka taimaka ma malam wannan abin daɗin kai, daga ɗaya cikin jikokinsa, daga ahalinsa ya wallafa wannan littafi. Na ga cikinsu Imam Umar Mai Duha, shine limamu na Amasaman Obeyeye. A takbir. To, babban liman kenan daga Amasaman. Sannan akwai Sarki Abubakar Muhaisiru Samurai, shi ne Nii na Okaiman Ga North. A takbir. Akwai Sarki Idris, shi ne sarkin zango na Spintex. A takbir. Akwai Sarki Abdulkarim Abdullahi, shi ne sarkin Wangarawa daga Ablekuma Central. A takbir. Akwai Honorable Mustapha Abubakar, wanda aka sani da shahararren suna Mustapha MASLOC. Ya zo wannan taro yana maye ma tsofon shugaban kasa, His Excellency John Dramani Mahama. A takbir. Akwai Alhaji Kasim Ibrahim, dan kasuwa ne. A takbir. Akwai Alhaji Hussein Hassan, shi kuma dan kasuwa ne. A takbir. Haka kuma muna da Alhaji Ibrahim Ahmad, shi ne garkuwan Sabon Zango. A takbir. Akwai wani matashi da ya yi rawan a gani, Alhaji Rabiu Maude, ya kasance dan kasuwa ne kuma yana taimakawa kan lamarin zango da musulmi baki ɗaya, shi kuma yana tare da mu. A takbir. Yana tare da youth activist babba da ya fito cikin anguwanninmu, Yakubu, shi kuma ya zo ya taya shi wannan zama. To jama'a, wanda ba mu ambaci sunayenku ba, hasatan iyayenmu mata da sauran maluma da sarakai, in Allah ya yarda za mu ambaci sunanku idan an rubuta su. To wani lokaci da yi review, istiradi na wannan littafi, domin mutum kowane lokaci in ka rubuta littafi ya kamata a zabi wani musamman ya zo ya duba ya ce nan ya yi, nan bai yi ba, kan da da yi sabon karo in da ka rubuta wannan littafi ka yi wanda ya fi abin da ka yi da. So shi wanda zai mana wannan aiki shi kuma ahali ne na malam, cikin 'ya'ya kuma jikoki na malam ne, shi ne Sheikh Malam Isa Mai Rago Abbas. To shi dai zo ya gwada nan an yi shi daidai, nan ga kuma idan an yi gyara ya taimaka na fahimta da sauransu. Da babban takbiri a mai marhabi. A takbir.
In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. The National Chief Imam, Chairman of ICODES, Islamic scholars and sheikhs, traditional chiefs, invited guests, ladies and gentlemen. It is a great privilege and honor to assess the quality and standard of the book to be launched today, titled Maqasid at-Tanbih min Kitab Ruh al-Adab lit-Tanzih, meaning Awakening References of the Spirit of Discipline. Ladies and gentlemen, this is a 63-page book written by a young Muslim author, Malam Mustafa Abdul Latif, who has employed the tools and devices that make a poem more interesting and appealing. Examples are the use of alliteration, which is the repetition of the same sound at the start of a series of words in succession. Two, onomatopoeia, which is the figure of speech in which the sound of a word imitates its sense of natural sounds. Three, allusion, which is when we hint at something and expect the other person to understand what we are referring to. Four, metaphor, which is a common poetic device and a means of asserting that two things are identical in comparison rather than just similar. Obviously, these poetic devices were well used appropriately, which qualifies Maqasid al-Tanbih as a masterpiece of a poetic work by a student explaining the benefits and importance of being disciplined and how to lead a decent life and in exercising the maximum restraint in the least provocation. Hence, the book titled Ruhul Adab is a book that teaches us how to be disciplined and being fair and just in all our interactions with the people around us, and also to instill in us good moral attitudes in our daily lives. The author says, and I quote, "تأدبوا في الظاهر وباطن، كذا دعا إنياس ذو مواطن، رفعه الإله للمواطن من يتواضع إلى الرحمن." Meaning, observe humility in your inward and outward states. This is how Sheikh Ibrahim Inyas, the possessor of higher levels, had admonished. Allah exalts to higher levels whoever humbles himself for the most gracious Allah's sake. Understandably, societies are facing the problem of indiscipline, which is very rampant to the extent that the respect for our elders and leaders is gradually dwindling away from our societies in recent years, especially in the youth. Fellow brothers and sisters in Islam, this book titled The Awakening References of the Spirit of Discipline would serve as an excellent guide to whoever wish to read and know more about how our ancestors lived a peaceful and dignified lifestyle in the past. Frankly speaking, words can't express my admiration of the author, my cousin, Muhammad Abdul Latif, who coincidentally is a grandson of His Eminence, the National Chief Imam, on his exploits, hard work, and perseverance in writing this book. I therefore urge him to continue with the good work and come out with more books for the benefit of our societies, murids, students of Tariqat Tijaniya. And also, I urge all of us to do well and to ensure that this should be a big challenge to the rest of the youth to emulate this laudable achievement. Jama'a musulmai maza da mata, wannan littafi yana zance ne akan Ruhul Adab. Idan aka ce Ruhul Adab, yana nufin ka kasance mai da'a da kuma wato girmama 'yan'uwanka, girmama kanka da kuma baiwa mutane hakokinsu A wurin ba da girma. Ka dasa ɗa'a a cikinka kai da kanka, sa'annan a cikin iyalanka, sa'annan wayanda ke kewaye da kai, har za a ci amfaninsa a kasa baki ɗaya. Akan haka, ɗalibai da ke karatu na ɗarikan Tijjaniya da kuma muridai da duk ɗalibi da ke neman yadda zai yi ya samu rayuwa mai kyau ta hanyarsa na gane sufanci da kuma gane addinin Musulunci da kuma biyayya ga shehunnai, to ya kamata ya riki wannan littafi. Har ila yau, kowa ya samu wannan littafi ya karanta shi, zai samu wani ƙaruwa a ciki ta fannin adabi, ta fannin ladabi, da kuma girmama juna, da kuma sanin ya kamata. Akan haka, in short, wannan littafi na zance ne akan ɗa'a da kuma ladabi, wanda idan al'ummar kasa suka samu ɗa'a da ladabi, za a samu ci gaba. Ƙasashen Turai ba su fi mu da komi ba, ba su fi mu da arzikin ƙarƙashin ƙasa ba, sai dai sun fi mu ɗa'a da ladabi ne. Sa'an nan a can ƙasashen Turai dokoki na aiki. Idan muna so mu samu ci gaba, to ya kamata mu yi ɗa'a, mu bi dokoki domin mu samu ci gaba. To, a nan dan tsaya, sabili da akwai wato maluma na da yawa da za su zo su gabatar da magana a wannan ranar. Ina muku godiya da saurare na, kuma ina muku fatan alkhairi. Allah sa mu dace, kuma Allah sa mu yi katari na wannan kaddamar da littafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wallahu a'la wa a'lam.
At-takbir. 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 Jama'a, idan 'ya'ya suka gaji malam, jikoki suka gaji malam, tattaba kunni kuma suka gaji malam, natijan da ake samu kenan. At-takbir. At-takbir. To, wanga lokaci, ko da yake mun gabatar da cewa special guest of honor shine kakanmu, His Eminence Dr. Sheikh Alhaji Nuhu Sharubutu, guest of honor da yake bayan malam shine babanmu Sheikh Mustapha Ibrahim na ICODES. At-takbir. Da na acknowledge mahaifina, shi ya dan fita kadan, aka ce in nanata wannan acknowledgement. Dan'uwanmu da ya wallafa wannan littafi, Muhammad Mustapha Abdullatif na gidan malam, akwai mutane da suka rattaba hannu kan wannan littafi. Domin ka rubuta littafi, ya kamata ka nemi malummanka wanda suka kware cikin wannan fanni, ana kiran shi takris, ka ce mai foreword kenan cikin Turanci. Wanda suka dibiya hannu kan aikin da dan'uwanmu ya yi, na ga cikinsu Sheikh Ibrahim Mansur Imam daga Kaduna, daga Najeriya kenan. Haka kuma mahaifinmu Sheikh Mustapha Ibrahim na ICODES, shi kuma ya duba wannan littafi ya rattaba hannu kai kamar yayi. Haka kuma Sheikh Abdulwadud Sise Za'im na Kumashi, shi kuma ya duba littafin ya ce yayi. Haka kuma Sheikh Mu'az Abdullahi Mu'az na Agege a Lagos a can Najeriya, shi kuma ya ce littafin yayi. Wanda ya karantar da mu'allifin wannan littafi, wanda ya rubuta wannan littafi, shine Sheikh Muhammad Shakiru. Wai Shakibu, wai ya gode sosai. Malam Shakibu shi ya karantar da shi karatu na gida akan tabarma, kuma bai dasa aya wurin ba. Bayan wannan ya kokarta ya bar ya je har ya samu master's degree, domin idanun shi biyu ne wanga lokaci, akwai na karatun Muhammadiyya, akwai kuma na ilimin boko. To shi mun gode sosai malam da wannan ƙoƙarin da ka yi da mu'allifin. To, da malamin ya tashi mu gan shi a jinjina masa domin ya taka rawa a gani. At-takbir. At-takbir. Saka da alkhairi. Da mu dan sha faifai na zikiri, kuma ga lokaci da yake na'urori amfani, za mu dan kashe fitila lokaci kadan. Za ku ga a rubuce kan wannan allo, littafin ne, an cire wasu ababa ne daga littafin, kuma an yi audio Da shi, so shi wannan da mu sha faifai da shi minti da 2 ko 3 aka, bayan aka mu komo mu ci gaba da zama. Allah mana gamokatari. Je ka kashe light.
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. أما بعد، هذه قصيدة قصدت بها باب رسول الله صلى الله عليه وسلم المسمى بالتوسل إلى رب البرية بجاه سيد السادات. أقول وبالله التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بجاهك يا حبيب توسلاتي، حبيب الله ظل الكائنات، فإني مذنب أروم عفوا وأن تغسل بماء الطاهرات. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فوالله فلي نفس خبيثة وأعمالي فليست صالحات، ونفسي قد ظلمت أي وغيري، وأمري قد جنيت سيئاتي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. على همي توسلت إليك، وإنك رحمة للكائنات، وإنك رحمة للعالمين، ولو جاءوا فجئتك كل آتي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وإنك رحمة للعالمين، ولو جاءوا فجئتك كل آتي. مددت يدي إلى رب البرايا، بجاه سيد السادات آتي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سألت الله أن يغفر ويرحم ويرزقنا ودادك في الحياة، كذلك في الممات إلى اللقاء، وجنبنا قلوبا قاسيات. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. بجاه شيخنا التجاني ختما وصحبته نجوم طالعات، بجاه الشيخ فانصرنا جميعا، مربي المؤمن والمؤمنات. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وآل به أبا إسحاق غوثا ولي الله.
Wannan wa ake kira audio rendition. Jama'a, zamani ya kai wani lokaci mutane ba sa da lokaci su ta bude safahohi na littattafai. Akwai wani yana drive ne, yana kan jirgin sama ne, a cikin jirgin sama, ko kuwa yana ofishinsa, yana son yana saulara. So shi an yi wannan tanadi. Jama'a, ba mu gajiyar da ku da wannan zama, gajerarren zama ne, ba jimawa. Babanmu Sheikh Armiyahu Shu'aib, wanda yake kakaki ne kuma da kuma almajiri na malam, shi zai muna the honor of launching the book. Amma acknowledgements dan kadan da za mu kara, Alhaji Salim Ango shine sarkin samari na zangon Ankara. A takbir. Malam Tijjani Osman Nuhu Sharubutu daga Fadama. A takbir. Malam, da ka bar jama'a sun ganka da yana da kyau. A takbir. Sannan Malam Muhammad Kabir Shasha na Shukura. A takbir. Malam Faisal Ahmad, shi kuma na Shukura. A takbir. Malam Isa Mai Rago Jibril Abbas. A takbir. Malam Muhammad Amin Kasim. A takbir. Malam Fusaini Aliyu, coordinator Ablekuma. A takbir. Malama Salamatu Ibrahim na Accra New Town. A takbir. Sa'an nan Malama Salamatu Osman na Shukura. A takbir. Iyayenmu mata, mun gode da kuka samu lokaci kuka fito. Kafofin yada labaran da ke tare da mu wanga lokaci su ne Gaskiya TV, Sharubutu TV, aka kuma Shukura TV. Wanga lokaci za mu kira mai magana na biyu da zai zo yi batun amfanin harshen Larabci da kuma ilimin Islama. Shi ne, shi kuma ahali ne daga gidan malam ya fito, zai fito ya mana magana game da Essentials of Arabic and Islamic Studies. Sheikh Ahmad Tijjani Sharubutu. A takbir, a takbir.
الحمد لله رب العالمين، خلق الإنسان، علمه البيان، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، والداعي إلى الله بإذنه، والسراج المنير سيدنا محمد القائل: إن من البيان لسحرا وإن من الشعر لحكمة، وعلى آله وصحبه أجمعين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا الحكمة وفصل الخطاب، ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت إن شئت يا ربنا تجعل الحزن سهلا. اللهم احفظ ألسنتنا من فضول الباطل، واغسل قلوبنا وعقولنا من غباوة الجهالة وحسرات الضلالة، وأعلن لنا طريق الحق فلا نضل، واكشف لنا صواب القول فلا نزل، واجعلنا ممن يتبعون القول، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. رب أنعمت فزد. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. Hadaran alkiblanmu limamin ƙasa, mufti al'a'immatu Ghana, wanda yake la yahtaju ila ta'rif, Sheikh Alhaji Usman Sharubutu. Bayan haka muna mika gaisuwa da babban shugaba Mr. Ahmed Vanderpoel da kuma uwanmu Hajiya Risi. Bayan haka muna mika gaisuwa ga Mustapha Ibrahim. Bayan haka malamina Malam Shakiru da malamina Malam Chari da sauran malumma duk baki ɗaya da sarakuna da babannina da su Alhaji Ibrahim, muna muku sallama ta musulunci.
ma'abociya rahama da albarka, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Yau ina ji ba abin da ke ya tara mu wannan farfajiya mai albarka face murna da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi, saboda idan iyaye suka yi, kakanni suka yi, har aka samu jikokin sun yi, to wannan kurum ya isa taka rawa. Saboda ina tunawa akwai wani zance da wani bawan Allah ke cewa, "Kun ibna man shi'ita, kun ibna man shi'ita taktasibul adaba, yughnika mahmuduhu anin nasab. Innal fata man yaqulu ana za, laysa al fata man yaqulu kana abi." Ka zama ko ɗan wane, amma ka nemi ilimi. Ya ce mahmuduhu, yabo na ilimi, yughnika, ya wadatar da kai an ka ce da an tambaye ka ne wa, ka ce kurum ni ne jikan malam, ko babana ne malam, ko babana ne shehu wane. A'a, an tambaye ka kai ne wa, ka ce ni ne Malam Mustapha, ko ni ne Malam Zainul Abidina, ɗa ne na Chief Imam, kuma jika ne na Malam Sharubutu. Ka taka rawan gani. To abin da yake yau shi ɗan uwanmu Malam Mustapha ya koro hankalinmu kenan. Dama maluma sun ce muna man jadda wajada. Duk wanda ya ƙoƙari ya samu abin da yake nema. Ba walajja walija. Duk wanda yake ya kwankwashi ƙofa, walajja, ya nace yana kwankwasa wannan ƙofan nan, walija, an buɗe masa ƙofan nan kuma ya shiga. Shi yasa muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mu matasa yana koro hankalinmu kamar yadda Maulanmu Shehul Islam Shehu Alhaji Ibrahim Inyass, yadda Allah ya tabbata gare sa, akwai lokacin da yake ya tara 'ya'yansa da almajirai, sai ya bar suka yi imtihani. Da suka yi wannan imtihani, ƙarshe Shehu Ibrahim sai ya fito yana godiya ga wannan jarrabawan nan da suka yi. Mai Shehu Ibrahim ke ce muna? Yana ce muna: "Ayyuha shababu, inni ashkurukum ila kalimatikum ra'i'a." Ya ce, ya ku matasa, ina muku godiya ƙwarai da wayannan kalmomi masu ƙayatarwa. Shehu Ibrahim, yadda Allah ya tabbata gare sa, ya ce muna ila kalimatikum ra'i'a, ya ce fa inna mustaqbala kulli watani, san cewa dai ci gaban kowane ƙasa yana yiwuwa ne da matasa, amma ba dukkan matasa baki ɗaya ba. A'a, ya ce bal ce dai alal musaqqafina, face wanda suka zamo sun samu saƙafa, zawil ahlakil hamida, mazowa kuma ta'adodi ababen yabo, wal himamul aliya, da himma maɗaukakiya. Himma maɗaukakiya shi ke sa mutum ya fita daga ƙwari ya kai sama. Sai ya ce a'a, ya ce balce ne ya zamu matasa wanda ke ga ta'adodi, sa'an nan kuma ya samu ilimi na sakafa. Wani abu ne ilimi na sakafa? Ka yi ƙoƙari ka fahimci duk wani fannoni na ilimi. Dama fannoni na ilimi ba a iya kewaye shi. Kamar ne wani malami ya ce: "Ma huwa ilmu jami'an ahadun walau marastahu alfa sana, fa innal ilma bahrun zahirun fattahiz min kulli shay'in ahsana." Shi dai ilimi dai sai dai ka riki wanda yake mafi kyau, ka ƙware cikin wani, da ƙwarewanka ba ka iya kaiwa ƙarshe. To Shehu Ibrahim yana muna nasiha, yana ce muna mu yi ƙoƙari mu yi himma mu nemi ilimi. Ya ce falaisa ilmul fara'id wan nawafil bi hasbun. Ya ce ilimi na farilla, sanin me, ka san farilla, ka san sunna, ka san mustahabi, ka san nafilfili, wannan bai isa ba. Ya ce walaisa ilmul hisabi fa hasbun, sanin ilimi na lissafi bai isa ba. Ya ce walaisa ilmul lugha wan nahw wal balaga was sarf bi furu'iha fa hasbun. Ya ce ka san wayannan fannoni duka ba su wadatar ba. Don me sa yau mun kai zamani da muka kai, Wasu yau in da aka karanta musu ƙala Allahu ƙala Rasul, su ba su yi imani da Allah ba, balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, balle hadisi ma na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne Shehu Ibrahim ya ce, sai ya karanto muna aya na Qur'ani. Ya ce, "Qul unzuru maza fis samawati wal ard." Ya ce, gaya musu ya kai ma'aikin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kul wannan fi'ilul amr ne amma littabligh, na isar da manzancin Allah subhanahu wataala. Ya ce ku yi dubin ayoyi na Allah, ku yi tunane cikin sammai da kasai, za ku gane wahadaniya, wane ne Allah subhanahu wataala. Amma me Allah ya ce muna? Sai Allah ya ce, "Fala tughnil ayat wan nuzur." Ya ce ayoyi na Alkur'ani in za a karanta wa wa'annan mushrikai, wan nuzur, da gargaɗi da da musu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce wannan fala tughni an qaumin la yu'minun. Ya ce wayanda ba su yi imani da Allah ba, ko ka gaya musu wannan zance, ba za su yi imani ba, zai wadatar da su ba. Ashe lalle su wayannan mutane ba ƙala Allahu ƙala Rasul za ka gaya musu ba. Mu nemi wani ilimi da yau akwai ilimi da muke ce masa ilmul mantiq, akwai ilimi na tautology. To wayannan magana kurun da ka yi da su, sai ka ga ka sato hankalinsu. In ka sato hankalinsu, to daga nan ka soma samun kansu kenan. Daga nan da ka shiga musu da zancen ƙala Allahu ƙala Rasulu. Shi yasa Shehu Ibrahim, da Allah ya tabbata gare sa, kan haka ya yi godiya ga almajirai, har yana ce muna, wal bintu kal ibni. Ya ce ɗiya mace kal ibni, kamar ɗa ne namiji. Amma wannan yana ishara ga Rukayya ɗiyan Shehu Ibrahim da kuma Shehu Abdullahi yake magana kansu, yana cewa fakuni maharama, ku zamo abin girmamawa. Ya ce falam takuni litarumu mazlama. Har ya zo yana ce muna wal kullu, kowane ɗaya daga cikinsu, yahmadu, yana yabo liyum ya zamo malami. Ya ce wal Mustafa wal murtakil makarima. To akwai ana ce masa Mustafa Job. Shi wanga Mustafa da aka yi wannan musabaka shine faizul awwal, shine wanda yake ya ci wannan tseren na farko. To kaga wannan ana so a nuna muna almajirai mu ɗau himma, mu nemi ilimi. Shi ilimi gida ka samu ilimi, in ka fita ka samu ilimi, idanuwanka ya buɗe. Kamar inda Malam Mai Dala yake ce muna, wal bainu izzun lil fata wa makanatun yawmal ma'abi wa huzwatun lam tu'ahdi. Yace wal bainu, kaga rabuwa, ko wal bainu tafiya, izzun wa makanatun. Yace girma ne, ko wa izzun buwaya ne, wa makanatun kuma daraja ne. Amma yawmal ma'abi, in kai tafiyan nan, yawmal ma'abi, wurin dawowanka a gida, da ka san lalle ka samu wani abu mai albarka. Ya ce wa huzwatun, kuma samun babban rabo ne, lam tu'ahadi, da yake ba saba sabo ba, sai wanda suka yi tafiya. Ina ji ba za mu tsawaita zance ba, mun dasa aya a nan. Wa akhir da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
Takbir. Takbir. Wayannan kalamai masu tsada sun fito daga ɗaya daga cikin ahalin Malam Sheikh Ahmad Tijani Sharubutu. At-takbir marra ukhra. Kakanni, iyaye, 'yan uwaye, wallafa littafi kaman bikin amarya ne. Lokacin gaisuwa da yarjejeniya a taka komo, al'umma ba su sani ba shi ranar biki. Yawan rubuce-rubuce da rashin kwana kuma ba mu sani ba shi yau. Wanda zai bar a yi wannan babban biki, a yi tadshini ko official launch na wannan littafi shine ma'aifinmu kuma kakaki ga Malam Sheikh Alhaj Armiyawu Shu'aib. So shi mun kira mahaifinmu ya zo ya yi official launch. Don in an yi wannan biki, wannan lokaci ne al'umma baki ɗaya za mu sani kamar wannan littafi an wallafa kuma an nashara, an ba al'umman duniya baki ɗaya. A mai marhabi da babban atakbir, atakbir, atakbir.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين البررة الكرام. In the name of Allah, most gracious, most merciful, we give him thanks and praise. We adore and exalt his name, is good and holy in fullness and perfection. We ask Allah to bestow his peace and blessings upon the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his household and companions, and all those who follow him on the path of righteousness till the day of judgment. The Mr. Chairman, Alhaji Dr. Ahmed Vanderpuye, the national leader and spiritual father of the country, Hajiya Risi, the spouse of our chairman, Sheikh Mustafa Ibrahim, the chairman of the Islamic Council for Development and Humanitarian Services, distinguished chiefs, eminent scholars, audience, and my very good sisters and aunties. Let me start by greeting you all with the Islamic greetings of love, peace, and fraternity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In za ku lura da abin da ke gudana, ban san abin da ke gudana cikin tunanin malam da zuciyarsa ba a wannan lokacin. Na jahilci wannan, amma zan iya in sawwara da yake idan abu ya zama abin farin ciki ga wani shugaba jigo da cikin kowane dangi, idan ya yi tafiya irin nasa tafiya ya haifar da alheri, musamman ma ta fiskan almajirci, wanda yake yana ba malam dama hankalinsa ya ƙara kwanciya da cewa inda ya bar wasu dubannin littafi a ɗakinsa kamar yadda nan suke nan suna cakuɗe a cikin ɗakinsa, inda malam zai rabu da mu a yau, malam ya yi imani akwai masu karanta waɗannan littafan nan. Malam ya sha shekaru yana ba da tafsiri. A cikin tsatso, a cikin 'ya'ya jikoki yau, malam hankalinsa na kwance, ko a raye ko ya zama ba shi nan, ya samu ya nemi daga cikin 'ya'ya jikokinsa ce, "Yau ba zan iya zuwa tafsiri ba, je ka ba da tafsiri." Ga kowane uba, kowace uwa, wannan abin farin ciki ne. Saboda haka nan ana zance da duka ni malam nake lura da shi. Allah ya ƙara wa malam albarkar rayuwansa. Dama rayuwan ya yi albarka. Wannan shine alama albarkar rayuwar malam. Kuma Allah ya ƙara malam lafiya, Allah ya ƙara cika masa burinsa, Allah ya ƙara kwantar mai da hankalinsa. Malam ba shi cikin damuwa, yana cikin natsuwa. Amma roƙon mu da ƙaurin ma Allah ya ƙara kwantar mai da hankali, kwantar mai da hankalinsa. Mu raka da shi nisa. Dan uwana Mustapha, saduwa na da shi bai daɗe ba. Saduwa na da shi bai daɗe ba. Ɗan kwanakin nan ne, a cikin wasu 'yan watanni, kan wasu abubuwa kaɗan da ke gudana, abin da ya danganci zan za mu taimaka ma malam, sai ya biyo ni gida. Amma yaro wanda aka masa reno, ya samu karatu fiska guda biyu, idan yana zance da kai, kai kanka kana hangowa. Wannan yaro ne a wurin shekaru, amma babban mutum ne a wurin manufa. Dalilin haka ne da muke shawara ma wurin buɗe makarantar malam, sai na jawo shi. Mutum ne mai ladabi mahd, baya da shishigi. Mustapha is a gem, but unknown to many, because he talks little. Very respectful. I'm using what I have experienced. Very respectful, very knowledgeable, professionally excellent in his area of expertise.
He has worked with so many institutions. But what is beautiful is about his side of the Arabic knowledge and Islamic knowledge. As I began interacting with him, I noticed the depths of his knowledge. And he's somebody who, when given the opportunity, can contribute immensely to the development of Islam in this country. It is very joyful to see a young man like this who combines effectively the Arabic language, and for him to venture into the area of poems composed by no less a person but Shaykh al-Islam Ibrahim Abdullah Niasse. I'm told he composed this poem when he was just 20 years when he composed that. But if you look at the content, and he titled it Ruh al-Adab Lima Hawa min Hikam wa Adab. Any scholar who ventures into the area of poetry expresses his depth in the particular language in which he is writing. And Sheikh Ibrahim Niasse is a poet par excellence, apart from his depth of knowledge in Islamic knowledge in the Sirah and the spiritual of Islam. Now, he captures his depth of knowledge in Islamic spirituality in the poems that he composes. Our chairman explained that excellently when he made his initial comments. But for Mustapha, a young person, to venture and to make certain derivations, first to understand Ruh al-Adab itself, and then also to make derivations out of which he composes his own book, which he calls the Awakening References of Ruh al-Adab, shows the depth of his knowledge also in the Arabic language. The book we are going to launch has already been excellently been reviewed by my brother. So what I'm going to do now is to do the launch. And for such efforts to be made, we really, really, really must really show appreciation for such a deep work that has been done by one of our young people. And so we have some copies of the book here. I will just pick one. Wannan littafi, kamar da nake nunawa, duk wani malami mawallafi wanda ya shiɓa wani waƙa ko shi'iri, abin da yake zano wannan suna ɓuɓɓugowa ne daga cikin wani fahimta. Abin da ke zanawa yana nuna zurfin iliminsa a cikin wani fannin nan da ya zana wannan shi'irin a ciki. Amma mu samu matashi kamar Mustapha ya yi ƙoƙari ya iya ya ɗausano wani abu daga cikin wannan babban mawallafi, malamin ma'arifa Sheikh Ibrahim Niasse, ya iya ɗauko wani abu da ciki ya bi zama wannan foundation na wallafin abin da shi ma ya zana cikin wannan, na gwada shi kuma irin nisan da ya yi cikin sanin Larabci. Kamar da nuna, Mustapha yana da ladabi matuƙa, yana da tawadu'i matuƙa. Kuna ganin inda wannan zaman wani wuri ne, ainihin shi zatinsa zai zo ya yi zance ya nuna mana manufan da ya littafi. Amma kamar al'adansa yake, baya fitowa fili. Dalilin haka ne muke so mu nuna masa yaba wanga irin aiki da ya yi. Idan ka duba cikin gaban shafin, ya ajiye wasu ɗan kasida guntu, amma abin nan shine inda ce: "Haza Tuwailib fa zaka Mustafa talibina sa'ilu wallahi li'annahu jaffa."
Ina mai neman afuwa daga wurin Allah don cewa shi ya yi laifi kuma ya yi wani abin da bai kamata ba. Da'iftu fi imtisali amri rabbiya, na yi rauni a cikin kwatanta horon nan na Ubangiji na. Wa fi ijtinabin nahyi, a cikin ma kuma nisanta ga barin abin da Allah ya hana. Shi kansa da wani tawaya da ke cikinsa, cikin abin da ma ya zana. Wannan huska ne na tawadu'i. Mustapha na nuna mana akwai haske gaba. Amma kuma yana zo mana da wani kamannu na wani irin matashin zamanin da yake mafi kamata mu samu irinsu. Mustapha Sani ya zama abin izina hatta ga ɗalibai na fiskan hanyar boko da almajiri na fiskan mu na addini. Akwai kamannu da muke buƙata na matashin musulmi zamanin da yake idan mun same shi, wani sauyi, wani juyi ya zo cikin tafiyan da musulmai ke yi a cikin zamanmu. Saboda malam ya ba mu shekaru 104, za mu shiga 104 kenan. Ina tare da mu, malam baya da ƙarfinsa irin na da. Saboda haka malam ke neman waɗanda za su gaje shi, irin abin kirkin da ya dasa ya ajiye ne, zama akwai waɗanda za su iya su ɗauki wannan nufin da malam ke da shi na neman kawo alheri na juya zaman da ake ciki, ya zama a gama al'umma a Ghana nan ga mun bambanta da sauran al'ummomi. Idan aka samu irin mutane hakan gan nan, so Mustapha therefore then sets the standard for that new kind of Muslim youth that can be the agent of change and development. So, saboda shi ya samu bata lokaci ya zana wannan, yake nuna mana kuma abin da ya zana, ko da kan kun karanta, na da bugo muku ɗan ƙanƙani ne daga ciki saboda in kwaɗaitar da ku ko wani yunwa ko ƙishi don wani sanin abin da ke ciki. Kuma abin da ke da ban sha'awa, sai ya tarjama. Saboda haka nan idan kai ba masanin Larabci ba ne, ka samu wani abin da za ka karanta daga ciki ya baka wani fahimta har ka ƙara sanin manufofin nan na shi wannan babban malami a cikin tarihin musuluncin duniya ga baki ɗaya, wanda ya gagari malumma da dama a wurin sanin ma'arifa da wurin sanin Larabci, a wurin fuskan wallafe, kuma wurin yawan wallafe-wallafe an kasa a yi takara da shi. To irin su Mustapha a wannan shekarun na ba mu haske kaman za su iya mu samu za su yi ɗori kan irin wannan aikin. So we are grateful to Mustapha Sani for this great work. I'm going to launch this. And there are three currencies: Ghana cedi, the dollar, and the pound sterling. Wanda ya duka, whichever you want to take. I give you the choice. I give you the choice. So, but because I don't want to also put you in a very tight corner, I want somebody who will make the first step and give me the highest bidding in his own estimation that worth this book, this booklet. Reading from where its origin came from and what we have heard about this book, so that I don't put pressure on you. Who will take the first step and give us an amount worthy of the value? Then we can follow. I have seen some faces. If after 2 minutes nobody steps out, I will call. In fact, Mustapha Masloc is here. Mashallah. Chairman, I know you for Should I come, Chairman?
Masha Allah. Masha Allah. Masha Allah. Mustafa Sani, you have to bribe me before I will mention this. So our chairman has demonstrated leadership. He's gone as high as giving us. Do you want to know? Yes. First, do you want to know the currency? Okay. Chairman has given his first offer. 10,000 durable US dollars. 10,000 American US dollars. At-takbir. At-takbir. In fact, the women, if you want to clap, clap. Clap. I accept clapping. It's not haram. So when you want to say at-takbir, you say at-takbir. When you want to clap, please clap. It's only a show of happiness for something that has happened. So, the chairman has, in fact, given us the highest standard. But we still want, in fact, there must be challenger. In fact, there must be a challenger. In fact, there must be a challenger. Oh, you know, they say behind, you see, they say behind every successful man, behind every successful man, there is a woman. Then the women, modern day women, then they say, "No, no, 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 we don't like that." Then they said, it's beside every successful man, there is a woman. But I refuse to accept that. Because when you are climbing a hill, you are a man, you are climbing a hill, you are carrying a load, and you reach near the top and you are unable to go. If somebody is going to help you, where will he stand? Where will he stand? Oh, tell me, where will he stand?
Next to you.
Oh, my friend, behind you. Because if he stands beside you and he wants to help you, all of you will fall back. So truly, behind every successful man, there is a woman, and women must feel happy with that. So maybe, I don't know. I don't know. Hajia is quiet. We'll not go to her. But still, there must be a challenger. So let me see. There are some, you know, Mustafa Masloc, I mentioned your name. And
chairman has been everybody here.
Oh. Okay, okay, so we will now, you know, take this one to the chairman who has given us the first bidding, and he has offered to give us $10,000. Please, let's give him another round of applause. Takbir. The next, in fact, I will not take below $10,000 since there's no challenger. So the next, okay, don't worry, we don't want to disturb the chairman. We want to still maintain him as the leader. Okay, $9,000. $9,000. $9,000. Yes, yes, yes. Oh, I can see some people here who have lived in the US before. Yes. Sarki, oh, you have been in the US before, and I hear everything is.
I don't pledge. I don't pledge, so I can't mention it.
Okay, okay, so, all right, who can also just give any very appreciable, who will not want to follow the chairman and give us something very substantial?
Now I will not limit you to any figure. Yes, it can be in pound sterling, it can be in dollars, following the footsteps of our chairman. It can be in Ghana cedis, but if it's in Ghana cedis, it must be very heavy. Okay, Mustafa Maslok has given us, he has come to the local currency. He said, so he said he wants to start from bottom and give. It means that, in fact, you cannot go below 1,000. Because he said that's the lowest standard he's given us. So from 1,000, we are now moving up. All right. So is it a pledge or you are giving it to us now? Okay, pledge. Okay. So is somebody writing it down? At-takbir. At-takbir. Yeah, we are grateful. We are grateful. Who is writing it down? And then take it and give it to him. And then take his number. And make sure you follow him until you get the money. Yes, who is that? What are those organizers? Can you give this one to Sheikh Mustafa Maslok? Yeah. Yes. Okay. I'm sure from 1,000, some of us here are worth 10,000 Ghana cedis, 20,000 Ghana cedis, and so on and so forth. So who comes next? Who comes next? Let's try. Who comes next? Who comes next?
I pay 1,000 cedis.
No, you are more than 1,000 cedis. Yeah, I will take 2,000. I will take 2,000. So please give it to him and write his name. Kai, kai, dan malam ga jikan malam yayi wanga. So write his name and make sure you pursue him. Pursue him until you are able to get the money. So we have 2,000 Ghana cedis there. The women, I know you also have money. So let's see who comes next. Comes next. Let's do it quick, and then so Chief Imam will also go and do other assignments. Yes, who comes next? Who comes next? Let us not take consolation in the huge offer, because it is about what you are contributing, what you. So the chairman indeed has not bailed us. He has not. He has offered for himself. So let's see who comes. Touch your pockets very well, and then be now calculating in the bank what is there. Maybe some 3,000 will not reduce anything from your account. So let's see who comes next. Who comes next? Who comes next? Oh, so silent. So silent. Okay. All right. Okay. Okay, so then, since we have the last one to be 1,000 and we have some 2,000 and 1,000, okay, everybody here is going to give us 500. Everybody 500 to take, to exhaust the books that we have here. So who will step forward and say that for 500 I can give 500 Ghana cedis? In fact, myself, I'm giving 500 cedis. Myself, I take this one for my personal pledge. Write my name. Yeah. I hear protocol want to, protocol. Ah, mashallah. Latif is taking 500. Yeah. Mashallah. So those of us who are with the chief imam, we are doing ours. Sarkin Samari of Zangon Ankara. How much? 1,000. Okay. So write his name. Is it cash or cash? Cash or give it here. So please take it. Earlier on, I saw one of my very good, young, very progressive Zongo business people here. Mustafa, I think you have blocked his face. Aha! Maude. No, no, he is very cool. And you don't see much of him. But if he decides, you will marvel. Where he decides, you will marvel. So, Maude, where should we go? 500? Okay, that's okay. Yeah, so let's accept We are grateful. We are grateful. We are grateful. We are grateful. Yeah, those of you who want to give cash, give cash. If you want to also pledge that, we will accept it. Yes, we want the next 1,000, 2,000, 500, no problem. Yes. Yeah, who comes? The next 500, where is it coming from? Show by hand if you are ready. Let's come to you. Try hard, try hard. These, we have to finish all these. How many copies are here? We want to finish them before we go away. Yes. So the next,
There's a man there.
I have seen a certain hand far behind. Far behind there.
Let me go in for his name.
Yeah, please go there and let's see. 500. 500. That's why we want to be working hard, even in the economic areas, so we can also be as affluent enough to be able to, yeah. And Chief Imam will pray for us, so our professions and our businesses will flourish.
Alhaji Hussein Ali.
Alhaji Hussein Ali, how much?
500.
500. Thank you so much. We appreciate you. MashaAllah. MashaAllah. This is Sarkin Zango Achimota or something? Yeah, Sarkin Zango Achimota. He's giving us how much? 500?
500.
MashaAllah. Jazakallah. Sarki, ranka ya daɗe. We are grateful. We are grateful. That is leadership. That's leadership. Yes. That's leadership. But Sheikh Mustafa, I have not heard from you. Oh, you have done a lot. I know Sheikh Mustafa was part of the sponsorship for printing and all those things. That I'm personally aware. I'm personally aware. Yes, I'm personally aware. But you know, Sheikh Mustafa is the ambassador of all Muslim scholars in Ghana. So his position is different. And that's why I wanted him to come again.
No one can challenge our chairman.
In fact, Chairman Mustafa said he wants to respect the chairman, so he doesn't want to challenge him. Okay, so please, let's finish. Okay, if we are not getting the five, can we come to 400 cedis? 400 cedis. 400 cedis. Oh, matan nan da na samu mace guda ma ta daga hannunta da na yi murna ƙwarai. Cikin matan nan samu mu koda guda ne ma, da ba mu so mu bar ku baya. Muna tare, tafiya da ku tare. Aha. Okay. All right. Okay. So should I come to 300? 300? 300? 300? After this one, everybody must come along. 300. 300 cedis. The place is too silent. 300 cedis. Oh, you can pledge. In baka da shi nan gaba ka ce a biyo ka karɓi, an zo a karɓi.
Engineer Bansi.
Engineer Bansi, Jazakallah khair. Jazakallah khair. Thank you so much. Please write his name. Engineer Bansi. Engineer Bansi. But those of you who have made pledge, remember, when you make a pledge in Islam, you are duty bound to fulfill it. So don't even make us chase you and be, yeah. You have made the pledge and the pledge is for Allah. So, make sure. So, وَالَّذِينَ هُمْ لِأَمَانَاتِهِمْ وَعَهْدِهِمْ رَاعُونَ. So once you have made a pledge, please uphold it. And let's see what we can do to help our young brother who has made this wonderful effort to compose this poem. Okay, all right. So can I come to 200 cedis? 200, after 200, everybody must come along. 200 cedis. 200 cedis. 200. 200. MashaAllah, Jazakallah khair. I'm so grateful to you. Yeah.
Zain. Ga wancan ya bada 200.
Masha Allah.
Aha. Either in cash or in pledge. Let's, Jazakallah khair, it's in cash, so we will really appreciate that. Yes, can we have any other 200 cedis? Any other 200 cedis? 200, 200. Touch your pocket, touch your pockets. 200, 200.
His name Jibril.
Mr. Jibril. Yeah. MashaAllah, Mr. Jibril, thank you so much. We appreciate that. Okay? All right. 150 Ghana cedis. 150. You see, I'm so generous. Oh, I'm very, very generous. I'm reducing it fast, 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 fast. 150. 150. 150. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. If you help the cause of Allah, He will help you. And He will firm up your feet. Will firm up your feet. In other words, He will grant you success. He will be behind you. So 150. 150. All right. Let me come down. Now 100 Ghana cedis. 100 Ghana cedis. Yeah, mashallah, I've seen a hand over there. Please, can you, Zain Abidin? 100 Ghana cedis, far behind there. Any other 100 cedis? Any other 100 cedis? 100 cedis. 1 million, 1 million. Eh? That's how they say it. 1 million. 100 cedis. 100. Oh, the young people here, 100, 100.
There's another 100 here.
MashaAllah. Jazakallah khair. May Allah bless your effort. Yeah. For any 1 Ghana cedi you give out, may it be multiplied. Allah will multiply it for you. Yes. So it's 100 cedis. 100 cedis. Okay. Sarkin Adarawan Dakuma, he has paid 100 cedis cash. Sarkin Adarawan Dakuma. Sarki, ranka ya daɗe, mun gode. Allah saka da alheri. There's another chief here who wants one for 100 cedis. For 100 cedis. Aha. Sarki, naka pledge ko? Sarkin Zamfarawa Ablekuma ko? Sarkin Wangarawa. Sarkin Wangarawa dai, I will protest. Sarkin Wangara dai. In fact, I'm sure Chief Imam will support me. And you all understand why. The Wangara people are our playmates, so we play with them a lot. Okay, so 100, 100, 100. Ah, there's a hand over there. I've seen a hand, 100 cedis. Back there, 100 cedis. 100 cedis. 100 cedis. Either in cash or in pledge. 100 cedis. 100 cedis. Please, when you buy, read them. Sarki Idris na ina kenan? Spintex Road. Sarki Idris, Zango Spintex. Yeah, 100 cedis. Very good. Karbi. 100 cedis. Sarki Idris, Spintex Road. Sarki Zango, shi ya biya cash.
Those who want to pay by MoMo, that's the number.
Those who want to pay by MoMo, you take this number, please. 0244 024479. 0244 024479. 0244 024479. You can, if you have made a pledge and you want to send it, please use this number. Okay. Can we still go with 100? Can we still go with 100? 100. 100. Ah, I've seen a son, a son, Sheikh Ahmed Tijani Sharubutu. Yes, yes, yes.
Yes, masha Allah, barakallahu fik. Barakallahu fik. Jazakumullah khair, khair al-jaza.
New Fadama.
Sarkin Fada, New Fadama.
Yeah, Agbogbloshie.
Agbogbloshie.
Old Fadama, right?
Old Fadama.
Sarki Faisal.
Sarki Faisal, 100 Ghana cedis, masha Allah, barakallahu fik. Barakallahu fik. Yeah, gradually we are ending. Let's finish it up. Limamin Obeye. Limamin Obeye. Masha Allah. Aha, to gashi, an bashi, an bashi. Okay, so take this. Aha. Oh, thank you so much. You people have done very well. Look, I have only three. But out of these three, you can give me some 1,000 again. You can give me some 1,000 again. This, we are only three. Okay, our women, we have to consider you. Okay, 50. I want the first woman to also say something. 50. At least, I don't want us to leave the women completely out. Matan nan, masha Allah, ga Hajiya. Aha. 50. Yes. Yeah. So we have 50 from Hajiya. Yeah. Okay. Can we take another 50 from another woman?
Malama Salah.
Malama Salah.
She's offering for her student three.
Masha Allah. Three, three.
Yes.
You are giving her three?
Yes.
Okay, for 50?
Yes, for 50.
For 50 each. Okay, no problem. So I'm left with only one here now. In fact, this only one, somebody must think and say, look, Masha Allah, Masha Allah. Somebody has, Sheikh, ya sunan ma? Malam Kabir Shasha ya ɗauki the last, the final copy. On my own behalf, on behalf of the eminent National Chief Imam, on behalf of Mustafa Abdul Latif and Sheikh Mustafa Ibrahim, on behalf of the chairman, I want to express my profound thanks to all of you for your generosity. Particularly, the chairman, we are grateful. You have had to really save us on this particular occasion. And I'm not surprised. In the short period I have known you, how generous you are and dedicated you are is something that is not in doubt. Thank you, and may Allah bless everybody who has made a donation. Thank you so much.
So that's our father, Sheikh Armiyawo Shuaib. I'm sure we all heard the call to prayer a while ago. And so as much as possible, just as we indicated, we will try and finish this up, get it done and dusted very soon so that we can attend to our religious obligation. We take the last speech before the closing remarks by the honorable chairperson for this function. And that speech is going to be given by our father, the guest of honor, Sheikh Mustafa Ibrahim. So we take some remarks. After that, we take closing remarks from the chairperson. Then we call it quits. To Baba, Bismillah.
Good then. His Eminent National Chief Imam, Mr. Chairman, Dr. Alhaj Ahmed Vanderpuye, and his wife, Sheikh Armiyawo, spokesman, National Chief Imam, Imams, distinguished guests, my ladies and gentlemen, I say assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I don't have any area to contribute. You have everything. What I will say is to thank my brother Sheikh Mustafa Abdul Latif for his wonderful work. What he did made us go back to the original writer of this book, Sheikh Ibrahim Inyass.
Since Sheikh Ibrahim Niasse emerged, you've never known any Islamic scholar like Sheikh Ibrahim Niasse radiyallahu anhu. Tun da Sheikh Ibrahim ya bullo, ba mu san wani malami ba da ya kai Sheikh Ibrahim Kaula. In terms of education, in terms of followers, in Nigeria alone, he has about 70 million followers. Nigeria, Sheikh Ibrahim Kaula yana da mabiya fiye da miliyan. Kuma this book, which my brother has just read of it, he wrote it when he was under 20 years. I think this is about his first book or second book that he wrote. But what I tell you is that I want you to know, in West Africa, we have scholars. We have scholars. Sheikh Ibrahim has never traveled to Arab country to study. Ga Sheikh Ibrahim. Sheikh Ibrahim Masautu, what you see here from his grand, grand student, what they have produced, he has never traveled outside to study under anybody. Shi yasa mu sani, ilimi ba sai ka je waje ba. To yawa suna zuwa office na cewa suna neman scholars duk su Larabawa. Ga Sheikh Ibrahim, tun da ya fito, tun da Allah ya sa ya fito duniya, ba su wani malami a cikin baki da ya kai shi ba. And he was the only black African who was allowed to lead Juma prayer in Azhar University. The only black or the only non-Egyptian to be allowed to lead Juma prayer in Azhar University. Tun da ake Azhar, ba taɓa samun wani malami da ya zo Masar, duk Masarawa suka ce kai za ka limanci da Azhar, ba su kuma Shehu Ibrahim ba. Shi yasa an da Shehu Mustapha ya yi, yana tuna mani musamman Shehu Ibrahim, ga shi ya rasu yau more than 20 years ago, amma har yanzu aikin shi still working. Duk inda za ka je a duniya duka, West Africa, almajiran Shehu su ne leaders. Yau iya gaba da yau, ban na zaune. Malam fa ba liman ba ne, wasu limanci ba fa. Malam was known as teacher Malam Usman. Malam Usman, tun da ya dawo Kumasi, he was teaching. Teaching ne shi aka abin, ka ta kure shi karatu kuru, a ba da karatu, abin da ke kawai kenan. Shi yasa an san shi ne da malam, malam mai karantarwa. To, ga natijar shi, ga alfa fruit muna gani yanzu, alhamdulillah. Shi yasa ilimi, al-ilmu yarfa'u baitan la imada lahu, wa jahlu yahdimu baital izz, yahdimu baital izz wal abin ga, izz wal, wa jahlu yahdimu baital izz. Shi jahilci yana rusa gidan daraja. Jahilci kenan. Ilimi kuwa yarfa'u baitan la imada lahu, yana daga gida da bai da pillars, a house which has no pillars, but education will raise it up. Kuma addininmu, okay, addininmu kuma ba addini da ya lay emphasis on education kamar addinin Musulunci. Iqra. And there's no any religion in this world which stress importance on education, on knowledge. Ba lokacin da an zo a kira na kira yanzu, amma ba lokacin da zai magana don ga lokaci ya tafi. Chairman kuma mutum, chairman mu kuma, chairman mu Alhaji Amadu, mu gode mishi, mu feel kamar yau Dr. Ahmed is part of us. Abin da yake gaba, wallahi tallahi, ni na convince kamar yana yi don Allah. Domin akwai mutane da yake Allah ke yin su, kuɗi wurin ba komai ba ne. Yau ka cire $1,000 ka ba mutum ba easy ba ne. Amma wanda yake shi mai imani ne, ya san Allah ya ba shi kuma. Sayyidina Abubakar da me ya lead kowa? Ya lead kowa ne saboda infaq, ciyarwa da yake yi, ciyarwa da yake yi. Ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, ya ce kowa ya kawo abin da zai kawo. Sayyidina Umar ya kai, wanga ya kai, wanga ya kai nashi. Sai ku zai da kai iyalinka, ya ce na bar musu nisfin arziki na. Da Sayyidina Umar ya ce har yanzu ne. Da Sayyidina Abubakar ya ce me kai iyalinka? Ya ce na bar musu Allah wa Rasulu, na bar musu Allah da manzon Allah. Sai ya ce alhamdulillah. Shi yasa mu mai addu'a. Kuma wara'a kulli imra'a, kullu rajulin amilin wara'ahu imra'a. Every great man who was behind the woman. Nana Aisha, Nana Khadija, kun ga yadda ta ba manzon Allah. Ta push shi, ta push shi. Haka Nana Aisha, mu gode kuma na Hajiya Riska. Ta tsaya bayan shi, tana taimakon shi. Tana mata ko mata kai wani kati mata ita take aiki. To irin mutane ya ƙara masa addu'a ne don samun su cikin al'umma. It's very, very rare. Very, very, very rare. So if we get them, we have to keep on praying for them. Pray for them. Luckily kuma, he is a Tijaniya man. And Muslim as a whole, we are proud of him. And part of that is from Tijaniya group. Ana jira na, okay. So I have to stop here because there I will talk, there's another function here. They said that I should be there right now. So I'm going there. I have to end here. Thank you very much. Thank you. Then. Nothing more. Kuma ka zuko.
Jama'a, a gurguje, I think we should be out of here in the next 3 minutes or so. A few announcements. Number one, Alhaji Mustapha Ibrahim Ikodes. Jama'a, kun ga bai pledge wani abu ba. To ya kamata a gode ma mahaifinmu domin wai shi ya ɗau nauyin production da publication littafin baki ɗaya. So mun gode mahaifinmu Alhaji Mustapha Ibrahim Ikodes. A takbir. Announcement na biyu shine wanda ya zo wannan zama duka an baka ko an baki complimentary copy of the book. So shi jama'a kan ku wuce ka karɓi naka, wannan free ne, baka biyan komi. Na uku kuma, dan uwa ya ce in dai da lokaci kan malam ya fita an ajiye kujeru ɓangaren iyalin malam da kuma sarakai an doki wasu hotuna domin an yi rasuwa ya kamata malam ya wuce. Sannan Hilal Committee suna ba da sanarwa cewa ban da Laruban da ke saman ga, in Allah ya kai mana rai da lafiya, sabon Laruba 22nd of March da yi duba na farko. To in Allah ya sa an ga wata duba na farko, Alhamis an tashi da azumi. In Allah kuma ya sa ba gani ba, she washegari 23rd da ya kasance Alhamis, to ranar Juma'a, ban da Juma'an da ke zuwan ga, wanda ke samansa an soma azumi. Allah sa a yi da mu, Allah kai mana rai da lafiya. Wanga lokaci we'll take closing remarks from the chairperson, and immediately His Eminence the National Chief Imam will end this session by giving us closing prayer. To shi wanga lokaci chairman ya ba da closing remarks shi, bayan haka malam ya mana addu'a sai a wase.
Alaikum. May I humbly, on behalf of the Author, Mustapha Abdul Latif, and of course his father, Sheikh Sharubutu, the grandpa, and all of you here present, the royal fathers, the imams, and all of us here. I thank you all for taking time off your day to spend time with the author. May Allah in His infinite mercies bless us all. Thank you.
So immediately, thank you so much, Chairman. Malam ya ba da closing prayer.
Za mu tashi kenan sai addu'a, addu'a na ikhtitam.
صلوا على النبي.
Salatu ala nabi.
اللهم زدنا ولا تنقصنا.
آمين.
اللهم زدنا ولا تنقصنا.
آمين.
اللهم زدنا ولا تنقصنا.
آمين.
وارحمنا ولا تعذبنا.
آمين، آمين.
وانصرنا ولا تخذلنا.
آمين.
وأكرمنا ولا تهنا.
آمين.
واسترنا ولا تفضحنا.
آمين.
وآثرنا ولا تؤثر علينا.
آمين.
واحفظنا ولا تخرجنا.
آمين.
فإنك على كل شيء قدير.
آمين.
يا أقدر القادرين.
آمين.
يا أسرع الحاسبين.
آمين.
اللهم اجعل بلدنا غانا بلدا آمنا مطمئنا.
آمين. آمين.
وسائر البلدان.
آمين.
وآمنا في أوطاننا.
آمين.
ولا تفتنا.
آمين.
اللهم ارفع مقتك.
آمين.
وغضبك عنا.
آمين.
ولا تؤاخذنا.
آمين.
بما فعل.
آمين.
واختم لنا.
آمين.
بحسن خاتمة الناجين.
آمين.
والراجين.
آمين.
الذين قيل لهم.
آمين.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم.
آمين.
لا تقنطوا من رحمة الله.
آمين.
بسر آمن الرسول
بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان. Har yau Malam ya ce yana keɓance chairman da mai ɗakinsa, yana keɓance su da addu'a.
Ba abin da nake so shi in ga yara suna karatun Qur'ani.
Malam ya ce a yanzun nan ba abin da ke kwantar masa da hankali, ke daɗaɗa masa rai, yake so sai ga yara ƙanana suna karanta Alkur'ani.
Domin yawanci ana karatun Alkur'ani amma ba jawwada shi ba.
Saboda yawanci ana karanta Alkur'ani amma ba kan ka'idan tajwidi ba.
Shi muka samu waɗannan bayin Allah suka buɗe mana makaranta.
Sai muka samu waɗannan bayin Allah guda biyun nan sun ka taimaka aka buɗe makaranta na haddace Alkur'ani, karatunsa kuma akan ka'ida na tajwidi.
In ka san Alkur'ani cikin yaran da abin da suka yi nan, ka je ka ji karatunsu.
In ka san Alkur'ani, malam na ba da testimony kenan. In ka san karanta Alkur'ani, ka je makarantar nan daga Joma, ka je ka ji yaran nan na karatu, ka ga lalle sun koyi karanta Alkur'ani.
Yaranka da ka kai wurin nan, ka je ka ji.
In akwai yaranka daga wurin, je ka je wurin makarantar nan ka binciki yaranka nan da ka kai wurin, ka ji karatunsu, ka ga ce ana karatun Alkur'ani.
Ka ji karatun da kai baka iya ba.
Malam ya ce ka ji karatun da kai baka iya ba, insha Allah.
Kana kuskure, baka san kana kuskure.
Don kana kuskure yawanci a cikin karatunka na Alkur'ani, amma baka san kana kuskure ba.
Yara ƙanana.
Yara ƙanana.
Kowa ke da yaronsa ya je ya ji karatu.
Kowa ke da yaronsa a wannan makarantar nan, ya sheƙa ya je wurin ya binciki wannan yaron nan.
Wannan albarka mun samu gaban mutane.
Wannan albarka ne, amma ya ce mun same shi da wasila kuma wasita na chairman da mai ɗakinsa.
Ba abin da za mu musu shi mu roƙo musu Allah.
Malam ya ce wurin fuskan sakayya ba mu da abin da za mu saka musu da shi sai dai fuskan addu'a.
Ba kowa ke da arziki da zai iya yi wannan ba.
Ba kowa ne yake da arziki amma Allah ya hore masa zuciya na bayarwa ba.
Shi mai daɗin kai.
Sai wanda yake yana da daɗin kai, in ji malam.
Suna da daɗin kai ne.
Waɗannan mutanen nan Allah ya musu, ba su wannan daɗin kai ne.
Shi ya sa suka yi wannan.
Shi ya sa zuciyarsu ke da ƙarfin bayarwa.
Masha Allah ya ƙara su.
Saboda Allah ya ƙara su.
Allah ya ƙara su.
Allah ya ƙara su.
Allah ya taimake su.
Allah ya taimake su.
Kada Allah ya tabar da su.
Kar Allah ya tabar da su.
Allah ya girmama su.
Allah ya girmama su.
Ƙasanmu Ghana.
Ƙasanmu Ghana gabaki ɗaya.
Allah ya kawo mana kwanciyar.
Allah ya ƙara mana kwanciyar hankali.
Ƙasan Bawku.
Ƙasan Bawku.
Ƙasan Turkey.
Ƙasan Turkey.
Abubuwan da ya zo duka.
Duk wani abin jarabta da ya zo.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Allah ya kawo mana sauƙi.
Ahmad da ba mai abin da za mu biya su da shi.
Malam ya ce har yau malam na nanatawa, Dr. Vanderpuye da mai ɗakinsa ya kasa faɗi, bai da wani abin da zai saka musu.
Manzon Allah ya ce wanda ya maka alheri.
Wai manzo Allah ya ce idan mutum ya maka alheri.
Ka saka mishi.
Ka saka mai.
In ba ka da abin da za ka saka.
Idan ba ka da wani abin sakayya ba jiki.
Sai ka mishi addu'a.
Wato sai ka masa addu'a.
Bayan Allah ga guda biyu.
Na'am.
Bayan Allah ga guda biyu.
Bayan Allah ga guda biyu.
Shi Ahmadu Bawa da matarsa.
Sai wato shi dai shi Dr.
Shi da Ahmadu.
Ahmed Vanderpuye da mai ɗakinsa.
Ba abin da za mu biya su da shi.
Ba wani abin da za mu biya su da shi.
Sai addu'a.
Sai addu'a.
Ba abin da za mu biya su da shi.
Ba mu da abin da za mu biya su da shi.
Sai addu'a.
Sai addu'a.
Allah ya ƙara su.
Allah ya ƙara su.
Allah ya ƙara su.
Allah ya ƙara su.
Allah ya taimake su.
Allah ya taimake su.
Allah ya sa su fi haka.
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 Sai inna anzalna.
Mu karanta inna anzalnahu. Inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi fiha bihim min kulli hatta al-fajr. Masha Allah.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك ووعدتنا بإجابتك.
آمين.
وقد دعوناك كما أمرتنا.
آمين.
فأجبنا كما وعدتنا.
آمين.
يا ذا الجلال والإكرام.
آمين.
إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
اللهم ما قدرت لنا من خير.
آمين.
وشرعنا فيه بتوفيقك.
آمين.
وتيسيرك.
آمين.
فتممه لنا بأحسن الوجوه كلها.
آمين.
وأصوبها وأصفاها.
آمين.
فإنك على ما نشاء قدير.
آمين.
نعم المولى ونعم النصير.
آمين.
سبحان ربك
رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلاة على النبي.
Ya hankuri, this is the arrangement. Don Allah.